Ta kallon shirin fina-finan Hausa, yau ga dama ta same mu. Ingantaccen shiri ne.
Wato yaya, ni kana bani mamaki wallahi.
Ni kullum zubawa nake, kawai zubawa nake, bana kwashewa.
Sannan kuma nishaɗantaccen shiri ne. Kamfanin Uwar Dashi Film Production shi ya yunkuro domin faranta wa al'umma maza da mata. Da ƙayataccen shirin su mai suna Uwar Dashi.
Lafiya kuwa?
Tsoron da Allah. Ya za a dinga zubawa ba ebewa?
To amma ai ban kakkarɓo.
Miliyan ɗaya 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 har biyar.
A lokacin da nake shigowa in kawo miki kuɗin.
In dai na baka shi kenan ko?
To yau baki san da me na zo ba.
Yanzu kana nufin ila 5,000 ta ma kaɗan?
Wallahi ana buƙatar wajen ₦100,000.
Kina so sai mutane su ɗauka wata tsiya na zo nema gurin. Dalla malama, ki tashi da Allah.
Dan Allah mamaki, ya haƙuri, kukan ki yana ɗaga mana hankali.
Malaminmu yana ce mana duk wani abu idan ya same ka akasin alkhairi, ka yawaita addu'a.
Labari da tsarawa Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, shiryawa ba da umarni Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, duk a cikin shirin Uwar Dashi.
Ni yaba hankalinku yasa na ɗauko ku na ɗora ku akan dukiyoyin nan.
Saura 10,000 zan cika maka ragowa.
Za a shekara 100 ba zan taɓa hucewa da abin da kai min ba. Cin amana irin wannan ya za a yin hukunci?
Shiri ne mai ban dariya, ban tausayi, kai har da ban haushi. Shiri ne mai ɗauke da zagon ƙasa sannan kuma da haɗin gambizar cakwakiya.
Har ta zaɓi waccan.
2,500,000.
Haba Alhaji.
To haka yake.
Me ya faru kuma?
Wato Daddy, akwai wata mahaifiyar amini na. Wato sun shiga cikin matsala ne babba. Wato Daddy, kuɗin mutane ne ta anso.
Wata kwangila ce aka sake bani.
Dai kashi masu iya magana na cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ko ya za ta kare? Ta shirya masa salo na yaudara, ta sha da shi, ta ja hankalinsa da zance nasu irin na mata.
Amma miliyan 1 gaskiya ta yi yawa.
A kafa gate yanzu nan za ku samu kuɗi.
Lalai ne hakin ban dariya.
Ko da rigima, ko da bashi, ko da yaya, insha Allah.
Kawai ka cika min sauran kuɗi na.
To ai irin waɗannan mutanen ba za ki ji babu a wajensu ba.
Uwar Dashi.
Rikici akan duniya, rudin ta ne mun kawalwalniya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya. Ni na jawo kaina taimakon ka nake biɗa ya mai rahama.
Uwar Dashi. Ku kalli shirin Uwar Dashi domin ku ga manya-manyan jaruman da suka taka rawar gani a cikin wannan gagarumin shiri, kamar irin su Ajiya Asiya Rijiyar Lemo, Tashir Fage, Alasan Kwalle, Tijjani Asase, Iskili Fasco, Abbas Khan, Awwal Jauro, Baba Labaran, Isa AS, Zainab Zita da dai sauran zuga a cikin ƙayataccen shirinmu mai suna Uwar Dashi.
Da sannu na shirya mishi gadar zaren da zai hau, kuma idan ya zauna ta rufta da shi sai dai ya ji shi a titi.
Wato Farida, na yadda da ke 100%, domin na san za ki iya dukkan abin da kika faɗa, domin duk abin da muke shiryawa yana tafiya daidai kamar yadda muka tsara da ke. Sai dai kun yi wani babban kuskure guda ɗaya da ke da Suhaila.
Wani kuskure kenan muka tafka, Abba?
Babban kuskuren da kuka tafka shine kun kashe maciji ba ku datse kan ba. Me yasa kuka bar Sadiya Pretty da yaranta a raye? Ko ke a tunaninki Sadiya za ta daina bibiyar mu?
Abba kenan. Na san tabbas Sadiya Fureci ba za ta daina bibiyan mu ba. Amma yagara takan yi da dutse, sai dai kallo kuma sai dai kawai ta gwaguya ta bar shi.
A'a Farida, ya zama dole ne mu yi taka tsantsan, domin ɗan hakkin da ka rena shi zai tsole maka ido. Saboda haka yanzu ki je wurin mijinki don kare ya yi tunanin akwai wani abu tsakanin
Ki bar na a rana ya hidaya karki guje ni. Ki min uzuri, kin ga sanki ya shiga raina hidaya. Yanayin bugun zuciyata sanadin zamana da ke. Ki min iso za na zo fadar ki hidaya tauraruwar mata.
Ango ka sha kanshi, an samu daula, shi yasa aka manta da ni.
Wai ke ba na ce ki fita daga harkata ba?
Wallahi inda na san zan haɗu da ke a nan gurin, wallahi da ba zan biyo ta ƙofar gidanku ba.
Ta ya zan fita daga cikin harkarka alhalin ka san duk bala'in da na shiga kai ne sila?
Wai ke, bari in tambaye ki, me yasa gabaki ɗaya tunanin mahaukata ne da ke ne? Ta yaya kike tunanin zan aure ki? Rayuwa ta fara take ba iri ɗaya bace. Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwata, in ba haka ba wallahi tallahi ka dan ba sai ne miki wulakanci ba Allah ya tsina.
Ko ka so ko ka ki, ni da kai yanzu muka fara rayuwa, kuma wallahi ka sani wannan auren da kai da shi da babu duk ɗaya ne.
To wai ke in tambaye ki, me kika taka ne kuma me kike shirin zaki faɗa min in ji?
Abin da zan yi kake so ka sani? Ina, ai lokaci bai yi ba da saura, sai an jima.
Hidaya, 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 Hidaya. Ni ke na sani kuma ke na riƙe lakanin soyayya ta. Ni Hidaya kike ce da kika san sunan da ake cewa. Duk wanda zai raba ni da ke na ɗauki ɗamara ta yaƙi buri a rayuwata.
Sadiya Pretty, yarinya mai ƙwarin rai. Lamarinki yana burge ni.
Alhaji Kabiru, wanki baka tsoro, ni da kai kan ta san kan.
Zancen ki dutse, abin da kika faɗa haka yake. Sai dai na fuskanci cewa har yanzu kina so mu kara ko mu ci gaba da karawa da ke kamar yadda muka kara da mahaifinki. Tabbas mahaifinki jajirtacce ne, kuma har rai ya halinsa ban samu galaba a kansa ba.
Kamar uba, kamar ya, na gaje shi a jajircewa da jarumta. Don haka mu ci gaba da fafatawa.
Sadiya Pretty, abin da kika manta shine gara ya za ta yi da dutse. Sai dai na ja miki kunne, ki fita daga maganar auren Ahmad da Farida. Idan ba haka ba, ni Alhaji Kabiru zan shafa kundin tarihinki.
Na san ka, na san duk irin takunka. Kana da kuɗi, ina da kuɗi. Ka san manya, na san manya. Tugu, makirci da tarko duk na iya ɗarawa. Ba zan taɓa daina rusa tugunka ba har sai na ga na yi nasara a kanka.
Haka ne, amma ki sani sai miya ta ƙare ake gane waye mace. Tun da kin zaɓi haka, ni da ke yanzu za mu ɗinka wa kanmu rigar ƙaya, za mu ga wanda zai ci.
Ke ce nake ra'ayi har ƙarshen rayuwata.
Tsohuwar gaba ta dawo sabuwa. Wallahi sun matallahi sai na nuna maka sawun giwa ya take na rago.
Cikin zuciyata Hidaya kin zama garkuwata, mun zamanto jini da hanta, zuciyar ki ce mafakata. Ni na je fadar masoya na karɓo kambu na ƙauna. Hidaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hidaya, Hidaya, Hidaya. Ni ke na sani kuma ke.
Lafiya, menene ya kawo ki gidana?
Abin da ya kawo ni gidanki ba shine abin tambaya ba. Abin da na zo da shi, shi ya kamata ki tambaya. Mutuncin ya mace shine ɗakinta. Ina taya ki murna kin zama aure. Sai dai abun bakin ciki, wannan auren naki iya na sati ɗaya ne kacal. Da Ahmad ya san cewa wannan kyawun naki na ɗan maciji ne, da bai yi wannan auren ba. Ni so nake na rayu da Ahmad iya ƙarshen rayuwata, ba na rabu da shi ba. Saboda tsabar son zuciyarki da ke da Alhaji ko raba ni da shi, da kuma tsananin rashin tsoron Allah ku da rashin sanin daraja aure.
Ki dalla gafara saurara, har kunkuru ne zai yi wa bushiya kafa? Ina ma abin yake? Kina kuca ka yar da ba yar shaye-shaye. Wace ciki da zaki zo har cikin gidana ki mun barazana?
Bara na faɗa miki wani abu, wallahi gara ni aure nake gyarawa, ke kuma aure nawa kika yi sanadiyar mutuwarsa a cikin wannan garin?
Me amfanin auren kisan wuta? Me Ahmad ya miki har da zaki shiga cikin rayuwarsa ki lalata mai rayuwa? To ki sani, kafin sati ɗayan da kuke nufin ya cika, insha Allah sai na guntule shi. Tuni na ɗauki matakin haka, nan da awa 24 an sa Ahmad ya sake ki take nan.
Kinga Sadiya, dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Ki faɗi ko nawa kike so, wallahi al'azim zan baki. Amma dan girman Allah ki bar ni na ƙarasa wannan satin ni da Ahmad.
Kin san kowaye ubana a garin nan. Kin san kuɗi ba matsala ta ba ne. Ahmad nawa ne ni kaɗai. A sanadiyarsa rayuwata ta lalace, na koma yadda ba na koma yar shaye-shaye. Tun da farko sai da na gaya miki kar ki aure shi, amma kika nace sai kin aure shi. Zan tona muku asiri a wajen Ahmad na wargaza dukkan shirin ku. Ke da sake auren wani a garin nan har abada sai na lalata shirin ku gaba ɗaya ke da Alhaji Abba. Tun da dama akwai tsohuwar gaba tsakaninsa da mahaifina.
Tabbas na tafka babban kuskure a wancan lokacin da ban sa an kawar min da ke a cikin kangon da kika sace mini angona ba wallahi.
Kin fi kowa sanin tashin hankalin da zaki shiga har in kika sa aka kashe ni ya fi kowanne a rayuwarki. Dan ba za ki sake rayuwa da Alhaji Abba ba. Ni ma sanin kaina ne in na kashe ki zan jefa kaina a cikin masifa. Amma da tuni na kashe ki. Rayuwa idan ba abokin gaba ba ta da daɗi. Don haka mu ci gaba da kafsawa. Ni da ke za a ga wanda zai nasara, ni ko ke. A ƙarasa cin amarcin awa 24 lafiya. Sai an jima, Malama Farida.
Mafakata ni na je fadar masoya na karɓo kambu na ƙauna. Hidaya, hidaya, hidaya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Bismillah.
Amarya, amarya. Haba amarya. Me kike ta sunkuyi da kanki ne? Kar ki manta cewa yanzu fa mun zama ɗaya ni da ki.
Haka dai ka ce, ko fa maza matsala ta da ko kunya wallahi ta muku karanci.
Kuma kafin ku kwana biyu ne. Wato ni wani abu ne ma ya ɗaure min kai.
Menene kuma ya ɗaure maka kai?
Wato Farida, ina son miki wata tambaya. Anya biki taɓa yin aure ba kuwa a rayuwarki?
Aure kuma? Wani ne ya ce maka na taɓa yin aure?
A'a, babu wanda ya faɗa min haka. Kawai dai na ga kamar kina da experience ne na irin matan da suka taɓa yin aure.
Kamar yaya? Ban gane ba kaga. Dan Allah dan Annabi ka fito fili ka min bayani yanda zan fahimta.
A'a, ni ba wani abu nake nufi ba. Kin ga yanzu dai mu bar wannan magana. Mu ci abincin nan saboda ana jira na.
Ko kai fa, yanzu na ji magana.
Ni ko da zan mutu na yarje da kiraya a bar ƙauna. Makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa. La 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 hidaya.
Farida.
Na.
A'a. Me ya faru kika zauna kina ta tunani?
Anya kuwa. Anya. Anya kuwa Alhaji Abba Ahmad bai gano kullun da yake tsakanina da kai ba.
Ban gane ba. Ta ya zai gano sirrin da ke tsakanina da ke?
Ɗazu da ya shirya zai tafi ofis. Ya mun wata tambaya da ta yi mugun tsimani kuma ta girgiza ni. Wai tambaya ta yake yi, anya kuwa ban taɓa aure ba? Wannan tambaya ta matuƙa ta min da hankali saboda kada ya je ya kunce bakin zaren da muke nan naɗawa.
Sanadin zamana da ke kimin iso.
Farida, ke ma kin tabbatar da cewa dole Ahmad ya miki wannan tambaya. Duk da cewa wannan ɗin ba hujja ba ne. Domin 'yan mata ma ana samun su a irin wannan.
Duk Da haka dai, ni dai jikina gaskiya ya yi sanyi. Saboda Ahmad ya fara zargin da akwai wani ƙulli. Ina jin tsoron kada ya je ya farke mana layar wannan al'amarin. Alhaji Abba.
Farida, wannan layar ba mai farkuwa ba ce. Kin san dalili?
Sai ka faɗa.
Wanda ya aikin wannan layar sai da ya samu akwatin ƙarfe, ƙarfe mai suna ƙarfe, ya sa kwaɗo na gaske ya ɓame. Kuma na tabbatar miki da cewa babu mahalukin da ya isa ya ce yau ga inda akwatin yake, ballantana ya gano ni tunanin cewa zai ɓalle shi. Don haka abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Fatana shine auren nan naku ya cika sati ɗaya cif cif. Magana ya ƙare, mu dawo mu ɗora daga inda muka.
Kai, Alhaji Abba, yaran nan shegen wayo gare shi.
Duk wayansa akwai maza a gaban shi.
Wanda zai raba ni da ke na ɗauki ɗamara ta yaƙi. Buri a rayuwata yau a ce na kai ki ɗaki. Mai so na matso kusa kar da ki bar ni in yo hawaye. Ki cikawar zuciyata sannan muradi na raina. Alfaharin so da ƙauna babu ke na ɗimauta, gwara a ce babu raina. Hidaya, Hidaya. Ni ko da zan mutu na yarje da
Malam Black, Black ba kwa san baƙo.
Ya alhajin Allah, ai in ba ku ba, kun san ba wanda zai san malafan mu. Saboda haka in dai har za mu ji motsi ya alhajin Allah, ka san dole ne mu motsa.
Wato na lura Black ko maciji bai fi ka zafin nama ba. Sai dai Black akwai fa matsala.
Alhaji, ni ne maganinta, me kake so a yi?
Wato Alawiya, ƙawar Farida, ta dawo garin nan da alama tana so ta rusa min duk wani shiri da nai. A halin da ake ciki yanzu, ban san inda take ba ita Alawiya a nan garin. Kuma da yiwuwar ta samu duk inda Ahmad yake za ta iya neman shi domin ta ga ta tona mana asiri. Saboda haka na zo ina tunanin ta yaya kake ganin za ka iya dakatar mana da ita.
Ya Alhaji, zan nemo Ahmad duk inda yake, kuma kafin Alawiya ta sanar da shi sirrinka, zan nemo hanyar da zan rufe bakinta.
Haka ne, Black, ni ba ni da kokonto ko shakka, na san za ka iya. Saboda haka abin da nake so da kai, ka hanzarta yin hakan. Idan ka gama, ni kuma muna joni. Sannan yanzu abin da nake so da kai, kafin mu haɗu, to za ka ga wani ɗan sadaki a wayarka kafin komai ya kammala.
Ya Alhaji, ai ba na jinka, a kasa a kwashi sai gaskiya. Ya Alhaji, in dai da kuɗi, ai an gama, kawai je ka abinka.
Ina sauraron ka. Ya ka ji saƙo.
Sai na ji ka ya Alhaji.
Alfaharin cikin zuciyata, Hidayakin zama garkuwata, mun zamanto jini da hanta, zuciyar ki ce iso za na zo fadar ki Hidaya tauraruwar mata.